Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taskar Tsafi kashi na 12. Kar ku manta, idan za ku ne na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Yayin da Izaima da ɗan uwanta suka iyayensu da kakansu sun durfafo su, sai su ma suka miƙe tsaye cikin farin ciki, har suna kwala musu kira kuma suka rugo gare su. Lokacin da sa Siratul Kurbas suka iso daidai tsakiyar gumakan dabbobin, su ma su Uzaima suka iso dab da su. Ba zato ba tsammani sai dabbobin suka rikiɗe suka zama waɗansu irin munanan dodanni masu matuƙar kwarjini da ban tsoro. Kuma ga su da tsawon tsiya, nan take aka kace da azababban yaƙi. Waɗannan dodanni biyu suka kai wa Asiratul Kurbas da Imnal suka da faratan hannunsu. Ai kuwa sai suka samu nasara. Ita dai Asidatul Kurbas a gefen ƙirjinta ɓangaren hagu dodon ya cika mata faratansa mai kaifi da tsini. Sai da farcen ya faso ta gadon bayanta ta kwala uban ihu. Dodon na zara farcen sai jini ya yi tsartuwa. Asidatul Kurbas ta ji jiri ya ɗebe ta. Ta yi ƙasa luwu za ta faɗi, amma sai ta miƙe daram aka ci gaba da artabu. Shi kuwa Imnal a cinyarsa ta dama dodon ya cika masa farcen. Farcen ya fasa cinyar, jini ya yi feshi. Imnal ya kwarara uban ihu saboda tsananin zafi da zugin da ya ji, ya baje ƙasa. Dodon ya kai masa hawan taku da ƙatuwar ƙafarsa da nufin ya talise shi. Cikin matuƙar juriya da jarumtaka Imnal ya yi ya goce. Saboda ƙarfin takun sai da ƙafar dodon ta nutse cikin ƙasan ɗakin. Zurfin kamu 2. Dodon ya zara ƙafarsa da sauri suka ci gaba da gwamurzu. Duk da cewa jini na zuba a ƙafar Imnal, amma bai fasa yaƙi da dodon ba. Babban abin tashin hankalin shine duk sa'ad da Imnal da Asidatul Kurbas suka sari dodannin da takubbansu, sai su ji kamar ƙarfe suka sara, sai dai ka ji ƙara kal kal. A ɓangaren Zuhura, Kurbas da Lahuru tuni sun rugunsume da yaƙi tsakaninsu da waɗannan manyan dabbobi masu siffar kaɗangaru. Su ma idan suka sari dabbobin sai dai ga tartsatsin wuta na tashi tamkar dutse suka sara. Su ko dabbobin idan suka mangare su da dogon wuyansu ko da hannayensu, sai kaga sun yi sama sun maku da jikin bango sun faɗo ƙasa a matuƙar galaɓaice. Duk da haka dabbobin ba sa ƙyale su. Sai kaga sun bi su sun kai musu wawan taku don su talice su. Cikin zafin nama suke gocewa da zillewa. Ana cikin haka ne ɗaya daga cikin dabbobin ya shammaci Zura, ya mata wawan duka a ƙirjinta da hannunsa guda. Take Zura ta baje ƙasa sumammiya. Ko daga nan haka sai dabbar ta ɗaga ƙafarta za ta talice Zura. Cikin baƙin zafin nama Kurbas ya sure Zura daga wajen, ya goya ta a bayansa, ya ɗaure ta tamo da rawaninsa, sannan ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya ya gabza dabba wani wawan naushi akan karan hancin da take hancin ya burme, ta silale ƙasa matacciya tamkar giwa ta faɗi. Wadda Zura ta ga wannan lago na dabbobin, sai ita ma ta ringa tsalle sama tana dira akan wuyansu tana saran kan hancin suna faɗuwa ƙasa matattu. Nan fa ita da Kurbas suka ci gaba da gargazar dabbobin. A ɓangaren Asidatul Kurbas da Imnal kuwa, yaƙi ya tsamarin ainin tsakaninsu da waɗannan dodanni biyu, domin sun kasa gano lagon dodannin, kuma gashi sun fara gajiya. Su ko dodannin ko alamar gajiya ma ba su yi ba. Al'amarin da ya fusata Asidatul Kurbas kenan, ta daka wawan tsalle sama ta doki kan aljanan da kafafunta biyu. Kawai sai ta ga sun shanye dukan ko gezo ba su yi ba. Lokaci guda dodannin suka kawo mata cafa, wannan sai ya tafi kafar ta guda, suna shirin za su yaga ta. Sai Imnal ya daka tsalle sama tamkar an cilla shi daga cikin baka. Yana saman yana riƙe da takofinsa sai ya zaro wata wuƙa a ƙugunsa. Lokaci guda ya soke idanuwan dodannin biyu a tare. Dodannin suka yi kururuwa sakamakon jinin da ya tsartuwa daga cikin idanuwan nasu. Babu shiri suka saki kafafun Asidatul Kurbas suka kife ƙasa matattu. A daidai wannan lokaci ne Kurbas da Lahuru ma suka gama kashe waɗannan dabbobi. Cikin hanzari da firgici Kurbas ya kwance Zura daga bayan sai shimfiɗe da kas. Ya ga yanzu ba ta farfaɗo ba. Sai dukkanin suka ɗimauce, suka zata ta mutu. Nan take Asidatul Kurbas da Imnal suka fara kuka. Sun gigi cewa Kurbas ya cire battar ruwansa ya fara rawa Zura a fuskarta, amma sai suka ji shiru, ko motsi ba ta yi ba. Kawai sai Kurbas ya dafe kai ya fara zubar da hawaye cikin tsananin baƙin ciki da takaici. Tsawon 'yan daƙiƙu suna zubar da hawaye, kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji Zura ta kawo goron numfashi gami da tari. Saboda tsananin farin ciki, Kurbas bai san sa'ad da ya kamo kafaɗin Zura ba zai rungume ta, sai kawai ya ji ta tokare ƙirjinsa da hannunta. Kawai sai ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri, ai yanzu akwai hijabi a tsakaninmu, face na zama taka ka zama na." Ko da jin wannan batu sai shi ma Kurbas ya murmushi sannan ya ce, "Madalla da 'yar uwa ta gari wacce ta tunatar da ni gaskiya." Zura ta sake yin murmushi a gare shi ta ce, "Godiya nake ga namijin ƙwarai wanda ya ceci rayuwata." Kafin Kurbas ya sake buɗe baki ya ce wani abu, sai Hasilatu ta baro wajen mijinta Imnal ta taho wajen su ta dubi Kurbas ta ce, "Ya kai abbana, ina son ka ba mu wuri zan yi wa Ummul Maharaz magana. Ya kai abbana, ina son ka ba mu wuri zan yi wa Ummul Maharaz magani a jikin raunin da ke hannunta." Ko da jin haka sai Zura ta yi sauri ta dubi hannun nata domin bata ma san cewa ta ji rauni ba. Kawai sai ta yi murmushi ta dubi Hasilatul Kurbas ta ce, "Kada ki damu ya ke ‘'yata, ai na raunin ƙarami ne. Naki raunin kuwa babba ne. Ki koma wajen mijinki Imnal ku yi wa juna magani tunda shi ma yana da babban rauni a ƙafarsa. Ni zan iya kaina magani tunda shi ma yana da babban rauni a ƙafarsa."
Ko da jin haka sai Alisiratul Kurbas ta juya ta koma wajen Imnal ta bi umarni. Zura ta dubi Kurbas ta ce, "Ai sai ka juya baya domin haramun ne ka ga wani ɓangare na jikina, kuma dole ne na cire rigar jikina don na yi wa kaina magani." Ko da jin haka sai Kurbas ya miƙe tsaye ya dubi Zura ya ce, "Sai ki ɓuya a bayan waɗannan dabbobi, ki yi abin da za ki yi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Kurbas ya tafi wajen su Imnal ya dube shi ya ce, "Dole ne mu ɗan huta a nan na tsawon sa'o'i kaɗan, musamman saboda raunin da ke jikin Asiratu da Imnal." Ba tare da gaddama komai ba kuwa sai Imnal suka amince da wannan shawara. Bayan Asiratu da mijinta Kurbas sun yi wa junansu magani, kuma kowa ya huta sosai har tsawon sa'a 3, sai Kurbas ya dubi gaba ɗayan abokan tafiyar ya ce, "Ya ku ‘yan uwana, ku yi sani cewa lokaci ya yi da za mu fita daga cikin waɗannan ɗaki mu shiga cikin ɗaki na biyu don neman jikokina. Tabbas idan ba sa cikin ɗaki na biyu, suna cikin ɗaki na uku, domin babu sauran wani ɗaki a cikin wannan fada." Ko da faɗin hakan sai Kurbas ya zara takobinsa ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Cikin sauri Zura ma ta ɗauki tata takobin ta bayan, sannan Asiratul Kurbas, Imnal da Luru suka take musu baya. Da isar Kurbas bakin ƙofa sai ya buɗe ƙofa a hankali ya leƙa waje. Ya yi nazarin fada gaba ɗaya. Abin da ya ɗaure masa kai shine bai ga giftawar dakarun gidan ba ko da guda ɗaya. Wai shin har yanzu ba a san sun fita daga cikin kurkukun ba ne? Shin duk gumurzun da suka yi a cikin wannan ɗaki na farko ba a ji motsinsu ba kenan? Tambayoyin da Kurbas ya kasa baiwa kansa amsa kenan. Bayan Kurbas ya yi nazarin fada ya tabbatar da cewa babu kowa kuma babu motsin komai, sai kawai ya buɗe ƙofar ya fito ya nufi wannan ɗaki na biyu. Zura na biye da shi. Kai tsaye ya buɗe ƙofar ɗaki na biyu ya kunna kai. Suka shiga ciki gaba ɗayansu, suna shiga su duka suka yi turus cikin tsananin tashin hankali da firgici. Ba wani abu ba ne ya haddasa hakan ba face ganin waɗansu abubuwa uku. Abu na farko, wani murgushejen zaki ne a kwance ya yi lamo kamar ba shi da lafiya. A bayansa kuma wani ƙaramin kogi ne na ƙanƙara wanda sanyinsa ya addabi su Kurbas tun da suka shigo cikin ɗakin. A bayan kogin ƙanƙarar kuwa wata gagarumar wuta ce ke ci, harshen ta na laso saman ɗakin, inda aka rataye Izama da ɗan uwanta da igiya, suna reto kuma suna ihu da kuka sakamakon rashin ƙwarin igiyar da ke riƙe da su, wadda a koyaushe za ta iya tsinkewa su faɗo cikin wutar. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalin su Kurbas ya ɗugunzuma ainun. Suka rasa abin da za su yi. Nan take Zura ta yunƙura za ta afka zakin, sai Kurbas ya sauri ya riƙo ta ya ce, "Dakata tukun, na yi wani nazari." Cikin mamaki Zura ta dubi Kurbas ta ce, "Wani irin nazari kuma? Ba ka ganin halin da jikokinka ke ciki ne?" Kurbas ya ajiye zuciya ce, "Dole ne mu tabbatar da wannan zaki na tsafi ne ko kuwa na gaske ne. Sannan ina son na san halin da wannan zaki ke ciki, domin akwai alamun yana kan lokacin rashin lafiya irin wacce kowane zaki ke fama da ita." Zura ta kalli Kurbas cikin mamaki ta ce, "Wace irin cuta ce kowane zaki ke fama da ita? Kuma ya za a yi magana cewa wannan zaki na tsafi ne?" Wajen wannan tambaya sai Kurbas ya nutsu ya dubi wannan margujejen zaki da ke gabansu ya ɗago. Wajen wannan tambaya sai Kurbas ya nutsu ya dubi wannan margujejen zaki da ke gabansu. Wai ko ɗago kai bai yi ba bare ma ya kalle su. Kawai sai ya shame shame a ƙasa a kwance kamar wanda ya shekara yana jin jinyar rashin lafiya. Kurbas ya dubi Zura sannan ya ajiye zuciya ya ce, "Ya ke Ummul Maras, ki sani cewa a shekarun baya na ɓata shekaru da yawa a dazuzzuka iri-iri ina farauta, kuma na gano yanayin rayuwa irin ta zaki. A yanzu ne na gano cewa Allah ya nuna ikonsa da hikimarsa akan zaki, domin duk duniya babu wata dabba mai fama da matsanancin ciwon kai sama da zaki. A duk tsawon rayuwar zaki, a shekara guda ana ba shi lafiya ne ta tsawon sa'a ɗaya jal. Hikima a nan ita ce, shi zaki Allah ya ba shi gagarumin ƙarfi na gaban kwatance. Idan ya kasance a cikin ƙoshin lafiya koyaushe, duk dabbobin da ke cikin daji ba za su zauna lafiya ba. Idan ku ya ɓalle daga daji ya shigo cikin gari, nan ma sai ya yi mummunan ɓarna kullum. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya jarrabi zaki da ciwon kai. Game da tambayar ki ta biyu kuwa, hanyar da za mu jarraba ƙwaƙwalwarsa mu gani idan ba ta da saurin Game da tambayar ki ta biyu kuwa, hanyar da za mu jarraba ƙwaƙwalwarsa mu gani idan ba ta da saurin mantuwa. A duniya babu wani abu mai saurin mantuwa fiye da aljani, domin shi aljani zai iya zuwa gari ya aure ya haifi 'ya'ya, amma da zarar ya bar garin shi kenan ya manta da wannan mata da 'ya'yanta, tamkar ma bai taɓa haɗuwa da su ba. Sa'ad da Kurbas ya zo nan a zancensa, sai Zura suka cika da tsananin mamaki da al'ajabi, domin dukkaninsu sun ji sabon ilimi ne wanda ba su taɓa ji ba. Nan take Kurbas ya fiddo wani gasasshen nama daga jikinsa ya ajiye a gaban wannan zaki. Zakin ya shinshina naman ya kama ci. Yana gama cinye naman sai Kurbas ya sake fiddo wani naman gasasshe da wani ɗan itaciya ya ajiye a gaban zaki. Amma sai da ya bari an samu shuɗewar 'yan daƙiƙu. Ko da zakin ya ga an ajiye masa nama da ɗan itaciya sai ya shinshina su. Maimakon ya sake cin gasasshen naman sai ya kama cin ɗan itaciyar. Ko daga nan haka sai Kurbas ya murmushi ya ce, "Tabbas wannan zaki aljan ne ba dabba ba ce. Idan dabba ce ba za ta ƙi cin naman ba, ta ci ɗan itaciya. Yanzu kun ga 'yar tazarar lokacin da aka samu tsakanin lokacin da na bashi naman farko da na biyu, har ya manta da ɗanɗanonsa."
Ƙanshinsa da kamanninsa, shi yasa ya bar shi ya ci ɗan itaciyar. Ko da gama faɗin hakan, sai Kurbas ya tara da takobinsa ya wuce ta gaban wannan zaki suna kallon juna. Shi bai kai wa zakin hari ba, shi ma zakin bai yi yunƙurin kai masa hari ba. Su kuwa su Zura sai suka tsaya a baya suka zuba ido su ga abin da zai faru tsakaninsu da zakin. Sai dai ya rage saura ƙiris Kurbas ya isa cikin wannan kogin ƙanƙara da ke bayan zakin. Sai zakin ya daɓo wawan tsalle ya bangaje Kurbas da ƙirjinsa. Take Kurbas ya baje ƙasa sumamme, jini na kwaranya daga cikin hancinsa da bakinsa. Ko da ganin abin da ya faru da Sadauki Kurbas, sai Asidatul Kurbas suka zazzare takubbansu a lokacin da zakin ke shirin daka tsalle ya sake dira a gaban Kurbas. Kawai sai Zura ta kwaɗa kabbara tana mai ɗaga takobinta sama ta daka tsalle daga inda take tsaye. Ta cafo ƙugun zakin ta yi wurgi da shi ya maku a jikin bango, tamkar da buhun yayi ta yi wurgi. Amma sai zakin ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa, ya yi girgiza tamkar ba a jikin bango ya maku ba. Nan fa aka fara kallon kallo tsakaninta da zakin, yayin da ya fara yin wani irin gurnani mai ban tsoro wanda zai iya firgita mace mai juna biyu ta kama naƙuda a take, ko da kuwa lokacin haihuwarta bai yi ba. Bayan an yi ɗan kallon kallo tsakanin zakin da Zura, ya zama na cewa an rasa wanda zai kawo mata ɗauki daga cikin abokan tafiyar tasu. Sai Zura ta yi ta maza ta afka zakin tana mai ta yin kabbara. Akuwa sai suka rugunsume da azababben yaƙi tsakaninta da zakin. Ya zama na cewa tana kai masa sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta. Shi kuma zakin yana kai mata mangari, ya kushi da cizo a lokaci guda. Duk da cewa girman zakin da ƙarfinsa ya ninka na Zura sai uku, sai gashi ta zame masa alaƙaƙai, ya kasa ko da lakutar jikinta ne. Ita kuwa duk inda ta yi nasarar sara a jikinsa, sai dai kaga wajen ya dare jini na zuba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi kaca-kaca da jikin zakin ta daddatsa shi. Ko da ta shammaci zakin ta fille masa kai ya faɗi ƙasa, sannan ya rikide zuwa ainihin halittarsa ta wani fasamudan baƙin aljani mai siffar gwangwan biri. Take jikin aljanin ya kama da wuta gaba ɗayansa ya bindiga ya tarwatse. Ba tare da jiran komai ba, Zura ta ruga zuwa cikin wannan kogin ƙanƙara tana mai ci gaba da yin kabbara. Tana shiga cikin kogin sai gaba ɗayan ƙanƙarar da ke ciki ta narke ta zama ruwa. Kuma ruwan ya kasance shi ba mai sanyi ba kuma ba mai zafi ba. Zura ta ƙetara kogin ƙanƙarar ta kunna kai zuwa cikin wannan gagarumar wutar. Take ita ma wutar ta ɗauke ɗif tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba. A daidai wannan lokaci ne igiyar da ke saƙale da Izaima da ɗan uwanta ta tsinke suka rikito ƙasa. Wuf, sai Zura ta cafe su a hannayenta tana mai yi wa Allah godiya. Sannan ta jiyo ta taho zuwa ga Sadauki, fuskar ta cike da murmushi da annuri. Kafin ta kusanto su, sai ta sauke su Izaima ƙas, suka ƙarasa wajen Kurbas da gudu ya rungume su cikin tsananin farin ciki. Sannan ya sake su, suka sake rugawa wajen iyayensu wato Asilatul Kurbas da Iman. Su ma suka rungume su. Nan fa kowa ya cika da tsananin farin ciki na samun su Izaima a cikin ƙoshin lafiya. Bayan an gama farin cikin samun su Izaima lafiya, sai suka ɗunguma gaba ɗaya suka fice daga cikin wannan ɗaki na biyu. Suka durfafa hanyar da za ta fitar da su daga cikin fadar. Sai da suka iso tsakiyar fadar, sai kwatsam suka ga dakarun gidan suna ta fitowa ta ko'ina ta ko'ina riƙe da muggan makamai iri-iri suna yi musu ƙawanya. Wasu makaman ma da ke hannun dakarun ko a labari su Kurbas ba su taɓa jin irinsu ba. Kuma yawan dakarun ya kai miliyan 1.5. Sai ga shi Sadauki Kurbas sun zama 'yan mitsitsi tamkar an ajiye ɓera guda ɗaya a tsakiyar kyanwoyi 1000. Al'amarin da ya matuƙar ɗagunzuma hankalin Zuhura Kurbas, Asidatul Kurbas, Kimnal da Wuri da Izaima kenan. Suka kama kalle-kalle da waige-waige. Domin sun san cewa ko aikin ƙirga dakarun aka ba su ba ƙaramin jidali ba ne, bare a ce za su yi yaƙi da su. Wannan shine abin da ya faru a can sabuwar fadar sarauniya Abidatul Azmal bayan Sadauki Kurbas sun sami nasarar ɗauko jikokinsa su Izaima waɗanda Abidatul Azmal ta yi garkuwa da su. Al'amarin gimbiya Abidatul Azmal kuwa, lokacin da ta zama wannan ƙaton tsuntsu ta fice daga cikin fadar ta lulluƙa a cikin gajimare, sai ta wanzu tana mai tsala matsanancin gudu a sararin samaniya domin ta isa can birnin Nuru Kalbi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ta tarwatsa birnin gaba ɗaya ta kashe duk wani mahaluki da ke cikinsa, sannan ta kawo Maharas da hannunta a raye domin ta kai shi can sabuwar fadar ita inda za ta yi wa mutanensa kisan gilla a gabansa. Haka dai Abidatul Azmal ta wanzu tana tafiya har ta shafe sa'a 4. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ta hango wani farin aljani daga can nesa ya dufafo yana ɗauke da wani bil'adama a zaune bisa kansa ya rufe fuskarsa da farin rawani. Idanunsa kaɗai ake gani, kuma gaba ɗayan tufafin da ke jikinsa farare ne. Kuma ya rataya wata zabgegiyar takobi a bayansa, iska na kaɗa komai na jikinsa. Ko da ganin wannan aljani da mahayinsa sai Abidatul Azmal ta cika da tsananin mamaki. Kuma ta yi ajiyar zuciya, kuma ta ji zuciyarta ta ɗan buga da ƙarfi saboda ko kaɗan bata ga wannan aljani da mahayinsa ba a binciken da ta yi na tsawon kwana 7. Cikin halwar tsafinta, kallo ɗaya ta yi wa aljanin da mahayinsa ta gane cewa ma'abota addinin Musulunci ne.
Saboda ganin irin yanayin kalar tufafin da ke jikinsu, da haka ta tabbatar da cewa da abokan gaɓarta ne. Tamkar Abidatul Azmat. Tambayar da Abidatul Azmat ta yi wa kanta ita ce, anya ko wannan mutum da sarki ba sarki Maras ba ne? Aiko idan shine, a yau ne zan zare masa ruwan numfashi, sannan na ƙarasa birnin nasa na baje komai da kowa, ba sai ma na kama shi na koma da shi fadata ba. Yayin da ya rage saura bai fi kamu 10 ba tsakanin Abidatul Azmar, wacce ta kasance a cikin siffar ƙaton tsuntsu, da kuma wannan farin aljani, sai duk su biyun suka tsaya cak a cikin iska aka fara kallon kallo. Nan take Abidatul Azmar ta rikiɗe zuwa ainihin kamanninta, sannan ta dubi wannan farin aljani ta kama masa tsawa ta ce, "Wane ne kai? Kuma wane ne wannan bil'adama wanda kake ɗauke da shi? Ka hanzarta amsa mini wannan tambaya tawa, ko kuwa yanzun nan na hallaka ka kai da ubangidan naka." Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi.
Assalamu alaikum jama'a masu amfani da waya. Kana neman wuri mai sauƙi da aminci don siyan data, airtime da biyan kuɗaɗe cikin sauri? To ga mafita nan. Ku sauke sabon app ɗin mai suna Shugaba Data Link. Da wannan app za ka iya siyan MTN data 1 gig akan ₦390 kacal, 2 gig ₦800 kacal. Airtel za ka iya siyan 1.5 gig akan ₦550 kacal. Haka zalika akwai Glo da 9 Mobile da akan farashi mai rahusa. Sayan airtime cikin sauƙi, biyan NEPA da TV subscription, tura kuɗi cikin sauƙi, samun farashi mai rahusa da sauran aiki. Muna aiki a awanni 24 ba dare ba rana don tabbatar da cewa ka samu ingantaccen sabis a kowane lokaci. Kada ka bari a baka labari.
Maza ka garzaya cikin Play Store don sauke garaɓasa.
Ka shiga cikin duniyar sauƙin harkar data yau da kullum tare da Shugaba Data Link. Shugaba Data Link, sauƙi, sauri da aminci.